بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Akko a nan cikin garin Kumo, jihar Gombe, a wannan rana ta 26 ga watan 4, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Daga Makka zuwa Madina yau shekara 1439, wanda ya daidai da 13 ga watan masu ansar albashi. Haka abin yake? Watan ɗaya. Miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2018, idan lissafin da ƙirgar sun inganta. Ga mu gaba ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya gayyato mu, ya jagoranto mu zuwa wannan gari mai albarka don mu zazzage abinda Allah ya nufa muka sani na hujjoji daga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za mu gushe ba sai mun ma iyayenmu na haihuwa addu'a, kuma sai mun ma iyayenmu na addini addu'a. Iyayenmu da Allah ya nufa muka fito ta tsatsansu, kuma suka samu a makaranta muka zama yadda muka zama, muna masu addu'ar fatan Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama, ya yafe laifuffukansu da kurakuransu, ayyukan alkhairin da suka yi Allah ya sa a mizani. Iyayenmu na addini tun daga kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da Allah ya azurta mu da shi ya fara wa'azi a wannan ƙungiya mai albarka, kuma ya gayyato su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi don a zo a raɗawa ƙungiyar suna. Kafin Sheikh Ismaila Idris ya gayyato Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya aika mai da rubutacciyar takarda an raɗa ma wannan ƙungiya suna Jama'atu Izalatul Biɗa. Malam Abubakar Mahmud Gumi bai samu zuwa ba, ya wakilto marigayi Sheikh Lawal Abubakar tare da ƙarin ɗaya ɓangaren cewa to in kun gusar da biɗar kuma me za ku yi? Ai ya kamata ku ƙara wa Iqamatus Sunna. Saboda haka in kun gusar da biɗa sai kuma ku tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wa'innan bayin Allah, nassin Alƙur'ani ne Allah ya umurce mu mu riƙa yi masu addu'a. Za ku ji ayat daga gurin Alaramma.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Na'am.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Na'am.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kun ga Allah ne ya umarce mu mima wa'innan malamai namu da suka gabata addu'a, su ma wa'inda suke jagorantar mu a yau mi masu addu'a. Kowane ɗayanmu in ya hau kan wannan guri sai mun yi ma bayan Allah nan addu'a, kuma shi malam da ya jagoranto mu mi masa addu'a, mi ma mataimakansa addu'a, su sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, su Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa, daraktan 'yan agaji da mataimakansa, kowa a nashi ɓangaren zaka iske a tsaye yake ya ba sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsaro da kariya. Dangane da wannan muna ma su malam da suka koma ga Allah addu'a, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama, Allah ya mazura'ar da suka bari albarka. Shi kuma malam da yake ɗaukan nauyin amanar tafiyar da ƙungiyar har zuwa yau, dubi yadda ta haɓaka, dubi yadda ƙungiyar ta cure, ta mulmule, ta sake haɗewa guri guda. Allah ya sakawa malam da alkhairi.
Amin.
Wallazina ja'u min ba'dihim, almajiran kirki da suka biyo bayan malamansu na sunna, ya ƙuluna, suna cewa, rabbana gafir lana, ya Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, kuma ya Allah ka gafarta ma 'yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Ya Allah, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, ya Allah kakka sa wani kunci a cikin zuciyarmu na hasada, na ganin ƙyashi, na cin mutunci, na aibantawa tsakaninmu da malamanmu na sunna waɗanda suka gabace mu. Allah ka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama.
Amin.
Ai banda ma wannan ayar, ga wani hadisi nan daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana'a lakum al-ma'ruf fakafi'uhu, wanda duk ya maku wani abun a zo a gani, ya maku abin kirki, to ku saka mashi da alkhairi. Jama'ar musulmi, su Sheikh Ismaila Idris sun yi alkhairi ko ba su yi ba? Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun yi alkhairi ko ba su yi ba? To mi masu addu'a ko mi shiru? Manzon Allah ya ce fakafi uhu, kusa rama masu. In ba za ku iya ba, tunda ba mu iya biyan su aikin nan da suka yi, sai manzon Allah ya ce to ku yi masu addu'a. Wannan yake nuna mana mahimmancin yi ma magabata addu'a. Allah sarki. Wato ina ganin idan alkiyama ta tsayu, za a yi wani alƙalanci, za a yi wani hisabi tsakanin malaman sunna magabata da almajiransu, da malaman bid'a da mabiyansu. Kamar yaya? Malaman sunna suna matuƙar ƙoƙari wajen sayan littattafai su yi binciken ilimi, kuma su zo su karantar da karatun nan tsakanin magariba da isha'i, a wa'azin unguwanni a yi wa'azi, a wa'azin local government a yi wa'azi, a wa'azin jiha a yi wa'azi, a yi wa'azin ƙasa a je a yi wa'azi. Malamai suna iyakar ƙoƙarinsu, a shiga gidan rediyo, a shiga gidan talabishin, a shiga jaridu, a yi rubuce-rubuce, duk don a faɗakar da mutane addini. Amma shi kuma ɗalibinsu wani yana nan, shi kuma ƙoƙari yake wai ina inda aibin malam yake in fito da shi, ina zan naƙasa darajar malam, ni in zama ni ne maɗaukaki, shi kuma ƙasƙantacce. To sai aka wayi gari irin wa'innan ɗaliban suna nan ɗaiɗaiku a cikin ƙungiyoyin malaman sunna, suna ɓarna, suna ƙoƙari su cutar da addinin musulunci ta hanyar wanke ma yara ƙanana ƙwaƙwale, su nuna masu kada a karanta Ahalari, kada a karanta Ashimawi, Iziya, Risala, Askari, Mukhtasar Khalil, Mudawwana da sauran littattafan fiƙihu, su aibanta malamai magabata. Su kuma malaman bid'a, su kuma mabiyan suna masu biyayya, matuƙar biyayya, amma kuma ba sa karantar da su gaskiya. To su ma Allah zai masu hisabi tsakanin muridan da malaman idan alkiyama ta tsayu. Allah kai muke roƙo ka datar da mu, ka ɗora mu akan daidai. ‘Yan uwa musulmi, ga wani hadisi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle hakika ita halat a bayyana take, da an ganta an santa.
Yanzu sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya lissafo mana wasu abubuwa waɗanda yake haramun: shan giya, zina, luwaɗi, ƙarya, ha'inci da kaza, ya dingi lissafa su da caca. To halat a bayyana take, da ka ganta ka sani. Ita ma haramun ɗin a bayyana take, kana ganinta za ka gane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai wani abu a tsakaninsu, wa bainahuma umurin mujtabihatun, tsakanin halat ɗin da haramun to akwai wasu rikitattun abubuwa suna nan a wannan ɗan tsakani. Kuma abin da zai tada maka da hankali, la ya'lamuhunna kasirun minan nas, mafi yawancin mutane ba su san wa'annan mutashabiha ɗin ba da ke tsakanin halal da haram. A tsakanin halal ɗin da haramun akwai wasu rikitattun abubuwa na nan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma la ya'lamuhunna kasirun minan nas, mafi yawancin mutane ba su san su ba. To tunda mafi yawancin mutane ba su san su ba, ya za a yi? Aikata su za a yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sani, wa man waqa fi shubuhat, duk wanda ya auka cikin wannan rikitattun abubuwa, waqa fil haram, to ya auka cikin abin da yake haramu. Duk wanda ya auka cikin wannan rikitattun abubuwan, abin da baka tantance halal ne ko haramun ba, sai ka ce to ai tunda ba a gaya mun, malamai ba su ce abin nan halal ne ko haram ba, ai bari in yi ko na yi ba komai. Sai manzon Allah ya ce to duk wanda ya yi wannan, waƙa fil haram, to ya fa auka cikin haram. Amma famanittaka shubuhat, amma wanda ya kiyayi wa'innan rikitattun abubuwa bai aikata su ba, istabara lidinihi wa irdihi, to ya kuɓutar da addinin shi kuma ya kuɓutar da mutuncin shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To da aka ce in ka auka ciki, ka auka cikin haramun, me dalili? Sai aka ce karra'i yar'a haulal hima, kamar mai kiwon dabbobi ne wanda ya zo yana kiwon dabbobinsa kusa da gandun dajin da gwamnati ta hana a shiga. Ka zo nan gwamnati ta ce kada a shiga nan, kai kuma ka zo da dabbobinka kana kiwo kusa da gurin, to a kwana a tashi fa wata ran za ka iske shi ya shiga ciki. A kwana a tashi wata rana za ka iske ya fada gandun gwamnati inda ta ce kada a shiga gurin. To tun da gwamnati ita ma tana da nata ariyar da ta hana shiga, kuma kowane sarki yana da inda ya doka kada a shiga gurin, to ai Allah ma yana da nashi gandun dajin. Ina ne gandun dajin Allah? Abubuwan da ya haramta ya ce kada a aikata, kar ka aikata. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana wa'innan abubuwa, sai manzon Allah ya ce ala inna fil jasadi mudga, lalle a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka na nan, iza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, kuma idan ta ɓaci duk gaba ɗayan jiki ya ɓaci. Ala wahiyal kalbu, ita ce kalbu, ita ce zuciya. Me yasa aka ce mata in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci? Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa yakan ce ya muƙallibal qulub, ya Allah wanda yake jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, akan addininka.
Ai hatta ma makanta ido, in mutum ya rasa ƙwayoyin idon, ai akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rasa habibatai, masoyan shi guda biyu, ƙwayoyin ido, kuma ya yi haƙuri, to Allah zai canza mai su da shiga gidan aljanna. To amma ai ba idanuwan ba ne abin damuwa, zuciya in ta makance, to ai ganin ida bai yi fa'ida ba. Alaramma, akwai aya akan haka?
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ai ba idanuwan ba ne ke makancewa, a'a, zuciya ita ce ke makancewa ta lalace. Allah sarki. To shi wannan hadisi da na fara kawowa, wai me nike nufi? A'a, wata kalma ƙwaya ɗaya nike so in fassara cikin wani hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu saba al-mubiqat, ma'ana ku nisanci wasu abubuwa masu halakarwa guda bakwai. Na farko sai manzon Allah ya ce ashirku billah, haɗa Allah da wani wajen ibada, da yin sihiri, shi ma yana cikin saba abin nan saba'ul mubiqat, bakwai masu halakarwa. Banda wannan, da katalin nafsin lati harrama Allah, da kisan kai, da cin riba, da cin dukiyar maraya, da yin ƙazafi, da juyawa da gudu lokacin da ake gama tsakanin musulmi da kafirai, da yin ƙazafi ga mace wadda take kamammiya gafilat, wadda ba ruwanta da kowa. Wa'innan abubuwa guda bakwai suna daga cikin abubuwa guda bakwai mubikat masu halakarwa. To ciki sai aka ce akwai riba. Riba, riba, wai menene riba? Malaman fiƙiu sun kasa riba gida biyu, suka ce akwai riba ta jinkiri, akwai kuma riba ta fadal. Mecece riba ta jinkiri? Ka zo ka riƙa ba da bashin 100,000, in ƙarshen wata ya yi a zo a baka 110,000. To in bai iya biyan ka a wannan watan ba fa sai watan gaba 120,000. In bai iya biyan ka ba fa sai a watan gaba 130,000. In bai iya biya ba fa sai a wata na gaba 140,000. Duk sanda aka samu ƙarin jinkiri, riba ta ƙaru. Ita kuma riba ta fadal ita ce wadda ake yi, ba ni buhun masara ɗaya yanzu, lokaci kaza in baka buhun masara ɗaya da rabi, kuma duk iri ɗaya. To wannan shi ma haramun ne, musulunci ya haramta. To amma maimakon in kai ku da nisa, Alaramma, ina aya Alƙur'ani?
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Me yayi?
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Wa ahallallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
To tsaya nan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce allazina ya akuluna riba, wa'inda suke cin riba, riba ɗayan ɓangarorin nan biyu da muka ambata, idan alƙiyama ta tsayu, la ya ƙumuna, ba za su iya miƙewa gaban Allah ƙalau garau sumul ba, Illa kama ya ƙumu lazi ya takabbaɗuhu shaiɗanu minal masi. Irin miƙewar da za su yi gaban Allah, irin miƙewar da mai ciwon farfadiya yake tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, duk ya gugurje, ya gurje a fiska, ya gurje a ƙafa, wani lokaci ya faɗa kwata, wani lokaci a wuta, wani lokaci a wani guri mai haɗari, duk ya gugurje, ka ji kamar an ɗauke shi an fyaɗa shi da ƙasa. Irin wannan ciwo na farfadiya, idan ka ga mai yin shi dole ka ji tausayi. Bari in yi wani abu da malamai ke kira itiradi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wata rana suna tare da wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce, "Do Allah, bana nuna maka wata mata 'yar aljanna ba, ga ta zaune a duniya?" Ya ce, "Eh, ina so in ganta." Sai ce, "Hazihil mar'atu sauda, wannan matar bakan nan da kake gani 'yar aljanna ce." To Abdullahi dan Masa'udu, menene dalili? Wata rana ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo zai wuce, sai ta zo ta roƙi manzon Allah, "Ya Rasulallahi, ina ciwon farfadiya, ka roƙa mun Allah, Allah ya warkar da ni wannan rashin lafiya, ya bar ni in huta." Sai manzon Allah ya ce, "To, in kina so a roƙa maki Allah ki warke, sai a yi, amma kuma inda za ki yi haƙuri, ki yadda ki haƙura da rashin lafiyar ki, ki mutu ki shiga aljanna, da ya fi maki alkhairi." Ta ce, "Ya Rasulallahi, na yadda, na amince mutu in shiga aljanna da wannan rashin lafiya, amma ya Rasulallahi, a lokacin da nake faduwar to atakashafu, ma'ana ina tsiraici. Ya Rasulallahi, a roƙa mun Allah yanda in na faɗi Allah atakashaf, ba zan riƙa tsiraici ba." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Daga wannan ranar ko ta faɗi tana ciwon farfaɗiyar ba ta tsiraici, amma kuma in ta mutu za ta shiga gidan aljanna. To mai cin kuɗin riba ba zai tashi a gaban Allah ba illa kama ya ƙumu lazi ya takabbaɗuhu shaiɗanu minal mas. Zalika bi annahum qalu, ai dalilin da yasa Allah zai masu irin wannan azabar, bayan suna cin riba kuma suna ma Allah ƙarya. Wace ƙarya suke ma Allah? In ka zo kai masu magana sai su ce, ai innamal bai'u mithlar riba, ai shi ma ciniki kamar riba ne. Allah ya ce, a ƙarya kake, maƙaryaci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, domin Allah ya halatta ai ciniki a ci riba, amma kuma Allah ya hana cin riba. To ga masu wa'azi sun zo garinka, ya kai ɗan uwa. Me wani wa'azi Allah ya ma?
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Wa man adafa.
وأمره إلى الله.
Wa amruhu ila Wa man ada.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa man ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha, wanda duk wa'azi ya zo masa, ya ji wa'azin riba ba ta da kyau, fantaha, sai ya hannu ya bar abin da yake yi a baya, falahu ma salaf, to kuɗin da ya ci a baya ya ci banza. Fassarar ta yi daidai kuwa? Abin da ya ci da an yafe mashi. Kun fi yadda da wannan fassarar? Kuma wa amruhu ilallah, sai ku yi haƙuri mu mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Amma wa man ada, amma wanda ya ji wa'azin nan misali, ya ji wannan ayar misali, ya ci gaba, fa ula'ika ashabun nari hum fiha khaliduna.
Allah ya tabbatar da cewa ula'ika ashabun nari, wa'innan 'yan wuta ne, kuma hum fiha khalidun, kuma masu tabbata ne a cikin wuta idan alkiyama ta tsayu. Na taba karanta wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhamun minar riba, dirhami ɗaya na riba ya zuni inda Allahi bi 33 zaniyatan ya zani harrajul. Sai mazinaci ya je ya yi zina so 33, sannan ya yi daidai wa daida da zunubin wanda ya ci dirhami ɗaya na riba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma na taɓa karanta wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce riba babi babi ne har 70 da wani abu. Mafi ƙanƙantar zunubin riba kamar mutumin da ya auri uwarshi ne ya kwanta da ita, ya jima'i da ita. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma na taɓa karanta wani hadisi inda aka yi tafiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ga abubuwa da yawa, aka nuna mai, ya tambayoyi aka gaya mai. To ya ga wani mutum a cikin wani kogi na jini, ga kuma wani a waje ya tara duwatsu da yawa a kusa da shi. Idan wanda ke jinin nan ya yi yunkurin ya fito waje, sai wanda yake wajen nan ya ɗauki ƙaton dutse sai ya jefe shi da shi, sai ya fada ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi wanda na gani cikin kogin jinin nan, ga kuma wani a waje ya tara duwatsu yana jifan shi, shi kuma waye wannan? Aka ce mai cin kuɗin riba ne. To yau wasu sun bullo da wani wayau, sai mutum ya je ya tara kuɗi biliyan 1 a cikin account, ko miliyan 500 ko miliyan 100 ko 200 ko wani abu mai kama da haka, sai ya sa a cikin account ɗin nan da ake kira fixed deposit account, sai su yi ta generating ɗin ruwa riba, su yi ta generating ɗin riba. Wannan ribar da yake samu, da shi zai sai motocin garari, da shi za a ɗinka riguna, da shi za a yi kaza, da shi za a yi kyauta, da shi za a ba da kuɗin ginin masallaci da na ginin makaranta da abubuwa. Wa'inda ba su san sirrin da ke ciki ba, a yi ta mai addu'o'i. To wannan kuɗin riba ɗin babu albarka a cikinsu, kuma duk abin da aka yi da su Allah baya ba da lada a ciki. Za ku yadda da ni akan haka in na kawo maku hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ebi kuɗin haramu ya tafi aikin haji, ya taka matakala, ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ce mashi la labbaika wala sa'adaika, hajjuka mardud ghaira maqbul. Hajjin ka komammiya ce, Allah bai ansa ba, Allah ya mayar maka abinka. Kaga wannan ya nuna mana gaba ɗaya duk aikin da zai yi da irin wannan kuɗin ba lada. Wani kuma wai shi mai wayau, sai in ya ji wa'azi sai ya sayi ban abin nan na atamfa, me ake cewa ba turmi ba, me bandir ɗin, dila atamfa, sai ya aje a gida. Da mai neman bashi ya zo, wallahi ranka ya daɗe, wato haihuwa aka yi mun, wallahi gashi duk na buga gurin yan uwa a ɗan taimaka min da wani ɗan abu, wallahi duk na rasa, ranka ya daɗe, shine na zo ina neman a taimake ni da bashi kafin wata ya ƙare. Ce to mu ma ka san ba kuɗi, a san wannan gwamnatin yadda abubuwa suke, duk sun riƙe kuɗi, ima ba da kuɗi, amma dai a cikin gida na ga mata na sai da atamfofi, in kana so an so ma bashi sai a an so. Ce to ranka ya daɗe, ya zan yi an so, buƙatar naka ta nawa ce? Sai ya faɗi yawan buƙatar, kila ta 20,000 ce. Sai a je a an so mai atamfofi a gurin mata. Wannan atamfar a kasuwa ba ta fi 1,500 ba a kasuwa. Sai je ya fito mai da guda 10 ko 20, sai ce to gashi daga gurin mata na an so ma.
Sun ce kowace ɗaya 2,500. Kaga ya ƙara mai 1,000 ɗaya a kowace atamfa. Ana zuwa in ya amsa ya bashi guda 20, aka yi lissafin yawan kuɗin wajen 50,000 kenan. Sai ya zo zai tafi, ce to yanzu kai a maganka da atamfofi kana talla ba harkar ka ba, ai kaga abin damuwa ne, ni nawa za ka sai damu? Sai ce to ranka ya daɗe, nawa za ka saya? Sai ce ka sai damun dubu ɗai ɗai. Ce haɓa ranka ya daɗe, yanzu fa ka an so mun a gurin matan gidanka akan 2,500 biyar, kuma a ce dubu ɗai ɗai. Sai ce to in ba za ka sayar ba je abinka. Sai ya kama hanya kamar zai tafi, ya ce to na saya 1,500. Sai ya dawo ya lissafa kuɗin nan sai ya bashi. Bayan ya bashi sai ya bashi wa'innan kuɗin ya mai da atamfofi ɗakin shi, daman nashi ne. Duk dai riba ne, kuma Allah yana ganin ku. In kun yi haka kun yi kama da wa'inda aka hana yin su ranar Lahadi, suka zo suka a ran Asabar suka zo suka sa koma da kalli ran Juma'a, manya-manyan kifaye suka fada ciki, suka zo suka janye abin su ran Lahadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.